Wa alaikum salam.
A'a, Murtala. Ka an taso makarantar?
Wallahi kau an dawo, Hajiya.
Allah sarki, sannu.
Yawa.
Ya karatu?
Karatu alhamdulillah.
Ubangiji Allah sa a gama lahiya.
Amin, amin.
Ni dai kullum addu'a nike. Kullum.
Gaskiya.
Allah ya taimaka. Wallahi na ji daɗi ƙwarai. Ƙara ka riƙe.
Gaskiya ne.
Ta yi.
In Allah Ubangiji ya yarda, Allah dai ya taimake mu.
Amin.
Wai ke Maryam, har yanzu baki gama wannan wanke-wanken ba, kuma kin san ƙarfe 1 kike tafiya makaranta.
Wallahi yaya, na kusa gamawa. Da na ƙarasa zan shirya in tafi makaranta.
To ai gara dai ki ƙara sake tashi ki tafi makaranta.
To shi.
Hajiya.
Murtala.
Ina abinci na yake?
Abincinka? To ka yi haƙuri, ba a yi ba gaskiya, amma ka ga gari ga yana. Ka gan shi?
Na gan shi.
Amma dai haka nan zan daure dan shi kenan gare mu. Haka nan zan daure in tuƙa. Mu ci yanzu, mu ci da daddare, da safe kuma a ɗumama ku ci ku te makaranta.
To Hajiya, ya aka yi?
Yo, yadda aka yi kenan. Komi ba ɗan haƙuri ba ne.
Gaskiya ne.
Duk abin da ya sauƙaƙa ai shi za a yi amfani da shi.
Haka ne.
To.
Amma Hajiya, aikin dai san an sanya sunanki cikin wannan ƙungiyar.
Wace ƙungiya?
Ta Gwagware Men Foundation ɗin nan wadda ake ba da tallafin nan. Kin san an sanya.
Kai, tsaya, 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 tsaya. Ko ta wannan mutumin da ake magana?
Tashi muna.
To, wanda ake ce ma ko Dukko Raɗa ko ina?
Dukka Umar Raɗa.
Dukko Umar Raɗa.
Shi da kanshi wallahi.
Eh, an sanya ni gaskiya.
To kin gani.
Na mance.
Kuma gaskiya ina tunanin yanzu ma ana can wallahi ana ba da wannan tallafin.
To.
Kuma abin da ya kamace mu, tashi ya kamata ki yi, ki je ki shirya mu je mu ansa wannan tallafin.
Hajiya, ki tashi ki shirya.
Badamasi Lawan Karanci yana ba sa biya ga Nana Idris tallafin kuɗi. Da Allah mu taɓa mashi domin gode ƙwarai babanmu. Sai na gaba akwai tallafi na ₦10,000 lakadan ba ajalan ba, kamar ɗaurin aure haka aka bata hannu da hannu. Da Allah mu taɓa ma Alhaji Dukko Umar Raɗa da yake kaddamar da.
Kai. Amma kana ji ko abokina? Gwagwaren Katsina ya kai da. Gaskiya nake gaya ma. Ka ga taron da Gwagwaren Katsina ya tara a Gwagware Foundation? Ka ga ɗan mutum kuwa? A wani take na ji matasa na yi mashi. Inda ka sa kafa ka nan za mu saka. Al'umma, al'umma dai magana al'umma a tara al'umma.
Gaskiyar magana iska na wani da yake haka. Wai kai kake ta magana Alhaji Umar Dikko Raɗa, Alhaji Umar Dikko Raɗa. Wai dan Ni jiya
Kai Allah saurara, saurara da Allah. Dan Allah ka saurara, ka saurara.
Ni ban ga abin da ya
Wai kai wannan foundation din baka san iya taimako, kaga masu ƙananan sana'o'i ya taimaka musu. Sannan yara 'yan makaranta ya ba su taimako, cikin unguwanni bai bari ba. Ta yamma kai in kai wannan magana, inna lillahi.
Amma kai butuli ne. Ka manta cewa transformer unguwarmu nan da ta lalace, duk manyan mutanen da ke cikin transformer da ke cikin unguwar nan aka rasa wanda zai ba mu transformer, sai bawan Allah ne zai sau sabuwar transformer aiko mu ita a samu cikin unguwa.
Injiniya, ai an kai magana butulci nan wani da aka yanke ne. Yusuf, in baka manta ba, bawan Allah nan cikin foundation ɗin shi taimakon da yake Allah kaɗai ya san iyakar shi. Masu ƙananan sana'o'i bai bar su ba. Nan waje zan ya raba wa mata kekunan ɗinki. Baka da wannan labarin? A'a, ya za ka ce baka sani ba.
Bashi Malam Riyanu, nan in ba za ka manta ba, Audu ke kasa ɗan biredi, garin kwaki, siga.
Eh.
Yanzu bawan Allah da ya ɗauko tallafi ya bashi.
Wai dama shagon Audu dama tallafin nan dama cikin samu shi.
Gwagware ya bashi wannan tallafin, ka ga yanzu ya buɗe katon shago, haka na zo kana cin bashin garin kwaki. Kama je ka biya shi bashin da yake binka.
A'a, ba za ka ce baka sani ba. In ka ce baka sani ba, ka nuna cewa baka zaune cikin mu kenan. Eh? Haba. Ai mutumin nan ya ci a jinjina mashi ya kamata.
Gaskiyar Gaskiyar magana ni ma yanzu daga yanzu ƙafata ƙafa ƙafata. A inda za a je, a inda za a je, inda kamata ya shi to ni ma ina ciki.
Mu kuma mun ce Eh. Haka take, mu ma mun ce ƙahon shi ƙahon duk inda za ana tare.
Sai sa ni dai ban sani ba ko ku, duk inda bawan Allah ne taka kafa ni ma nan.
A'a, da Allah saurara injiniya, ko shi dai.
To inda za a ni ma wannan ba za ku bani a baya ba.
Ka ga magana.
Ƙafata.
Zo ja mu je Gwagwaren Katsina siniya.
Ga mai hali dubu.
Umar da duk hadarin dare game duniya.
Ga 50 cikin dubu.
Wa zai tuna da
Malam makaho, ina za?
Shin
Zan tafiya nema.
Neman me?
Yo, neman kuɗi.
Banda tallafin da aka bamu.
Shin waya bamu?
Mai girma Dikko Raɗa.
Yo, ai ni waɗanga kuɗi ko da yabban su ni gida ni siya da su.
To in ka saya ba sai ka ɗan rage wani abu ka riƙa jari ba, kuma sai a koma wannan wulakantar sana'a.
To ni gida ni siya kuma ai ga sana'a ta kuma ita na riga.
To malam kawo gari, Allah ya juyar da kai dai ka gane gaskiya, don wa gabara ba sana'a ba ce. Amma dai baka da godiya Allah. Ya ba mu tallafi, ya ce mu ba aje bara mai sana'a. Kaga idan muka aje bara muka yi sana'a, kaga shikenan duk mun huta da wannan wulakancin da ake na bara. Amma ya kamata a yi haƙuri, baka da haƙuri malam makaho. Da ka ɗan rage wani abu ka riƙa sana'a. To malam makaho.
Yau to ni kaga tafiya ta.
To malam makaho, ga wulakantar sana'a, Allah sai Allah ya jiyo ka. Allah ya sa ka gane gaskiya.
Halin zane ya taimaki wanda ya yo bara.
Ga 50 cikin dubu.
Mai taimakon matasa ne kuma kun sani.
Ga mai hali dubu.
Mai taimakon marayu ne in kun yi tuni.
Ga 50 cikin dubu.
Namadi.
Yes leader kake kowa?
To, ko ma ni ka kira ni youth leader nake, amma abin da nake son ka gane daga yau. To, tsakani ga Allah ne wannan siyasa. Tsakani ga Allah siyasa ana yin ta ne da riba, ni ba riba. Hakuri zani, youth leader ma ajiya zani.
Me kake cewa? Ka bari.
Na bari, bari zani.
To yanzu kai yes leader, wacce irin abun ka saboda Allah. Shin yanzu wace irin riba ka ci in har ka ce za ka bar siyasa?
Na dan me ake siyasa?
Dan karuwa.
Tsakani ga Allah siyasa ana yin ta ne da riba, ni ba riba.
Ni Ni dai tsakanina da Allah, in har zan baka shawara ka ɗauka, ni abin da na gani bai kamata ba a ce kariya da siyasa ne.
gaskiya.
Ni ka gani nan tsakanina ga Allah yanzu ya zama na sa kafa ne ɓangaren siyasa.
Salamu alaikum.
Haya gaga, haya gaga.
Ya sannan ku da Ga da alheri na.
yau da me ka zo?
Haya gaga, me ke faruwa?
To, duk za a yi.
Shin wai kai ka zo ka taho kana ta haya gaga, kana ta faɗa, kana sai an yi sai.
Wani dukka ne wannan?
Alhaji Dikko Umar Raɗa, gwamnan jihar Katsina idan Allah ya yarda. Ka san asalin Katsina ai Dukko ne, to ga magajinsa. Shine gaskiya al'amari. A kaf ɗin garin nan ne shugaban matasa kaf duk siyasar da za ta bullo a nan Ƴaɓota. Ni ne shugaban matasa, duk wanda ce ba zai wannan ba to lallai ku kun san.
Ai abin ba haka bane ba. Ai mu mun ɗauka siyasa ra'ayi.
Wallahi zan sa.
Mu mun ɗauka siyasa ra'ayi.
Wallahi Zan sa wani tashin hankali ne ya kuma.
na faɗa. Ni ma abin da na ɗauka kenan tashin hankali ake.
Allah ai Dole ne ku ji ina babatu ina hayaniya a cikin gari. Saboda wannan bawan Allah da kake gani, Alhaji Dikko Umar Radda, Dukko na Dukko, idan ba ku manta ba a tarihin Katsina mata Dukko ce. To wannan shine magajinsa. Alhaji Dikko Umar Radda.
Shi wane ne a garin nan?
A kai tsaya, kai tsaya. Dukko ya cancanta. Wai Dikko Raɗa ne?
A gwamnan jihar Katsina idan A to ba gashi ba.
Ya hito takarai. A ci shi kenan. Shi za mu yi.
Ni ne shugaban matasa na yankin nan gaba ɗaya.
A shi za a yi.
A za mu yi.
Za mu yi.
Ai da na ji.
Za mu yi.
Ai da na ji
A shi to ga alama wannan gaskiya ne.
Allah ai baka sani ba.
To ka
In dai da dukkan za a yi. To dukkan ya cancanta.
Wannan gaskiya ne.
Dukkan Raɗa ba? Ya cancanta.
Gaskiya ne.
Ya cancanta. In dai za a yi dukkan.
Ku da kuke magana.
Ya cancanta.
Ku da kuke magana siyasa ba za ku yi ba. Ai ku kwantar da hankalinku. Wannan bawan Allah ba za ya taɓa zama ma al'ummar jihar Katsina da kewanta ba zai taɓa zama matsala ba sai dai alkhairi. Saboda haka ni ne shugaban matasa na wannan yanki kaf, wanda duk ya san ba zai wannan bawan Allah ba to lalle kan sai dai duk inda muka haɗu da shi kun dai sani.
Ai baka san wani abu, ina zamarke.
Eh, sauƙi ce.
Ina zamarke.
Allah ya bashi.
Ai ni na riga na san ka. Ai in har ka hiddo mutum ka nuna to insha Allah akwai riba.
a ƙauyen nan, Akwai riba.
Akwai riba.
Eh, saboda haka
na san ka da shiga da kuce.
Shugabanni na wannan ɗan amana Solidarity Forum wanda su ne suka tara mu a wannan wuri, iyayenmu malamai, sauran masoyanmu, mutanen da suke wannan wuri na ƙananan hukumomin Charanchi, Rimi da Ɓatagarawa. Wa'annan mutane da muka taru domin su ƙarƙashin mai ba gwamna shawara akan masu lalura ta musamman da su wa'anda suka tara mu wannan wurin domin mu karrama su, Mu ba su certificate, mu ba su jari akan abin da suka koya a yau. Ina muku barka da zuwa, ina muku fatan alheri. Kusan kullum maganar da nake yi ita ce, kullum mu da Allah ya sanya a gaba a cikin wannan hidima, ya kamata mu kallo ƙasa mu ga menene al'ummar mu take ciki, kuma wace irin gudunmuwa ce za mu ba al'umma. Kusan ƙungiyoyin nan waɗanda suka taso tun daga Gwagware Foundation har ya zuwa Gwagware Women Empowerment Forum, har ya zuwa Gwagware Dan Amana Solidarity Forum, har ya zuwa duk Kwararre Youth Empowerment, da dai ƙungiyoyi waɗanda suka taso suke yin hidimomi domin tallafawa mutane da agaza masu. Wallahi wa'annan ƙungiyoyin mu wa'anda ke da ƙungiyoyin su suka kafa ƙungiyoyin nan saboda suna ganin ya kamata a zo a tallafa ma al'umma. Mu kuma da muka ga masu ƙungiyoyin nan da gaske suke yi, tallafa ma al'umma suke yi, shi ya sanya muka hito muka ce bari mu dafa muku domin a taimaka ma mutane.
Abakar jinjiri yana taka rawar gani a cikin tafiyar, yana hana mai ɗimuwa.
Ga mai hali dubu kuma daga halin ƙwarai, duk kwarɗa gwagwaran kansu na gagare, halin ka za mu ƙirga 50 cikin.
Abdullahi Jannar fi